Masu saurare, barka da hantsi. A cikin shirin za a ji cewa shugaba Vladimir Putin na Rasha ya sha alwashin hukunta waɗanda suke da alhakin shirya boron da mayaƙan haya na ƙungiyar Wagner suka gudanar a ƙarshen mako. Shugaban rundunar karta kwana ta RSF a Sudan ya sanar da tsagaita wuta daga yau Talata domin baiwa musulmi damar gudanar da bukukuwan sallar layya. Masana harkokin ilimi a Najeriya sun kaka suka kan matakin ƙarin kuɗin makarantu a manyan makarantu na ƙasar da suke ganin babu abin da zai haifar face ƙaruwar rashin aikin yi da gararan ban yara.
Wannan yanayin da ake ciki babu shakka zai ƙara jefa 'ya'yan talakawa a cikin wahala da cikin damuwa. Da yanayin tsaro ma zai iya shafi harkar tsaro, saboda duk aka ce matasa ba sa iya zuwa makaranta, ba sa samun ilimi, to abin da zai biyo baya shine fitintunu iri-iri.
To za a ji wannan da ma wasu rahotannin har da cikakkun labaran wasanni bayan na karanto labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Putin ya shafe yammacin jiya Litinin yana ƙoƙarin bayyana ƙarfin ikonsa bayan dambarwar ƙarshen mako da aka samu da mayaƙan Wagner. Ya gabatar da jawabi kai tsaye ta kafar talabijin, sannan ya gana da manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Amma editan BBC Rasha ya ce shugaban na kame-kame ne kawai, kuma har yanzu bai ce komai ba akan batutuwan da suka biyo bayan boran sojojin hayar ƙasar na Wagner.
President Putin had remained silent, particularly about the agreement.
Ya ce ya shaida al'ummar Rasha cewa ya bi komai a hankali ne gudun kada a zub da jini, sai da bai ƙara haske kan yarjejeniyar da ta dakatar da sojojin Wagner daga tattaki ba zuwa Moscow. A nasa ɓangaren, shugaban mayaƙan Wagner Yevgeny Prigozhin ya jaddada cewa ba shi da burin kifar da gwamnati, amma ya buƙaci a kori ministan tsaron ƙasar. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce suna samun gagarumar nasara a ƙoƙarin murƙushe dakarar Rasha. Yana mai bayyana ranar Litinin a matsayin ranar farin ciki.
Наші передові позиції.
Ya ce sojojinmu na ci gaba da faranta mana, ko a ranar Lahadi dakarunmu sun samu nasara sosai a kusa da gabashin birnin Bakhmut da Rasha ta mamaye. Duk da dai bayanan nasa ba su da ƙarfi sosai, masu tsokaci da ke goyon bayan Rasha na cewa dakarun Ukraine sun tsallake kogin Dnipro da ƙwace ikon ƙauyen Daci da ke kusa da birnin Kherson. Idan haka ya tabbata, to sun sake matsowa kusa da Crimea kenan. Kafin wannan lokaci, ministan harkokin tsaro a Ukraine ya ce ƙauyen Rivnopil da ke lardin Donetsk sun sake kwato shi. Wani bincike na BBC da kuma wata ƙungiyar 'yan jarida da ke binciken kwakwaf sun bankaɗo sabbin alaƙa tsakanin gwamnatin Siriya da harkar kasuwancin ƙwayar Captagon da ake yi akan miliyoyin daloli. Binciken ya fallasa saƙonnin WhatsApp da aka yi musaya tsakanin ɗaya daga cikin manyan hafsoshin janar na sojin Siriya, Ghassan Bilal, da wani ɗan Labanan da ke harkar ƙwaya. Sannan an samu masu takardu ko an samu wasu takardu daga wata shari'a a kotun Jamus da ke nuna yadda wasu mutum biyu 'yan uwan shugaba Bashar al-Assad ke harkar kasuwancin ƙwaya da wani mai safarar ƙwayoyi. Wani sojan Siriya ya shaida BBC cewa yana ganin yadda abokan aikinsa sojoji ke sayar da wannan ƙwaya a titunan ƙasar. Babu dai wanda ya amsa tuntuɓar BBC ko tambayoyi tsakanin gwamnatin Siriya ko Janar Bilal, sai dai gwamnatin Assad ta musanta wannan zargi. To kuna shan labaran duniyar ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban rundunar karta kwana ta RSF ya sanar da tsagaita wuta daga yau Talata domin baiwa musulmi damar gudanar da bukukuwan sallar layya. Muhammad Hamdan Dagalo ya ce za su dakatar da kai hare-hare kan sojojin Sudan a wata sanarwa da ya kai tsaye a kafar talabijin ta Al-Arabiya.
General Hemeti said the ceasefire would be in effect
Wakilar BBC ta ce Janar Hemeti ya ce tsagaita wutar ta kwanaki 2 ce, wato yau Talata da kuma gobe Laraba. Janar Dagalo ko Hemeti kamar yadda ake kiransa ya kuma yi Allah wadai da cin zarafin da ya ce ana aikatawa kan fararen hula, ciki har da wanda dakaransa ke yi. Ana dai zargin RSF da haifar da yanayi mai tsanani da ake ciki a yankin Darfur. Mahukuntan lafiya a Amurka sun ce a karon farko cikin shekaru 20, cutar malaria ta ɓulla a ƙasar bayan gano mutum huɗu ɗauke da ita a Florida watanni 2 da suka gabata, ɗaya kuma a Texas. Jami'an gwamnatin Florida sun fitar da gargaɗi tare da jan hankalin mazauna yankin su riƙa tsaftar muhallinsu da amfani da gidajen sauro da maganin feshi. Haka kuma an fitar da irin wannan gargaɗi a Texas. Kusan ana iya cewa Amurka tana da bata da malaria.
Ko ba kasafai ake samun ta ba a ƙasar, akasar mutane na shigowa ne da ita idan suka je balaguro. Amma masana kimiyya sun gargaɗi cewa a yanzu zazzaɓin na iya yaɗuwa saboda sauyin yanayi. Malaria dai na haddasa zazzaɓi mai tsanani da kasala, kuma tana sanadin rayuka dubbai a duk shekara a faɗin duniya. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Gwamnatin Siriya, ko in ce gwamnatin Isra'ila, ta ce ci gaba da shirin gina wasu sabbin gidaje 5,700 a yankin yammacin gabar kogin Jordan da ta mamaye. Sanarwar ta zo ne duk da matsin lambar da Amurka ta yi na dakatar da faɗaɗa matsugunan da take, wanda take ganin zai kawo cikas ga zaman lafiya ga Falasɗinawa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Wani mai magana da yawun Amurka ya ce Amurkan ta damu matuƙa da matakin da Isra'ila ta ɗauka na faɗaɗa matsugunan Yahudawa a yammacin kogin Jordan da ta mamaye. Ya ce shirin zai kawo cikas ga tsarin samar da ƙasashe biyu masu cin gashin kansu, kuma zai haifar da rashin aminci tsakanin ɓangarorin biyu. Tun bayan da aka sake zaɓar Benjamin Netanyahu a matsayin Firaministan ƙasar Isra'ila a bara ne ake ci gaba da samun rashin jituwa tsakanin Yahudawa da Falasɗinu. Gwamnatinsa ta haɗin gwiwa ta masu kishin ƙasa ta sha alwashin faɗaɗa matsugunan Yahudawa a yammacin kogin Jordan. A cewar wata ƙungiyar da ke adawa da shirin faɗaɗa matsugunan Yahudawan da ake kira Peace Now, ta ce a cikin watanni 6 an gina gidaje fiye da 13,000 a yankin, wanda adadi ne da ya ninka sau uku gidajen da aka gina a bara. Ƙungiyar ta bayyana matakin a matsayin wani yunƙuri na ganin cewa Isra'ilar ta mamaye yammacin kogin Jordan baki ɗaya. Sai dai ƙasashen duniya da dama na kallon tsarin gina gidaje a wuraren da Isra'ila ta mamaye a shekarar 1967 a yaƙin da ta yi da ƙasashen Larabawa a matsayin abin da ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Ko da yake Isra'ilar ta ƙi amincewa da haka.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To masana harkokin ilimi a Najeriya sun bayyana cewa ƙarin kuɗin makarantu ko karatu a manyan makarantu na ƙasar babu abin da zai haifar face ƙaruwar rashin aikin yi da yawan waɗanda ba sa zuwa makaranta. Masana harkar ilimi a ƙasar irin su Auwalu Mudi Yakasai na cewa kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya a Kano ya ce, ko in ce na kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya a Kano ya ce duk da cewa gwamnatin Najeriya ta ce za ta riƙa baiwa ɗaliban ƙasar lamunin karatu, yanayi ne da ake ciki da zai kasance tamkar ana baka kuɗin ta hagu ne ana karɓewa ta dama. Ga dai ƙarin bayani da yawa abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji.
Wannan yanayin da ake ciki babu shakka zai ƙara jefa 'ya'yan talakawa a cikin wahala da cikin damuwa, da yanayin tsaro ma zai iya shafi harkar tsaro, saboda duk aka ce matasa ba sa iya zuwa makaranta, ba sa samun ilimi. To abin da zai biyo baya shine fitintunu iri-iri, zaman banza wanda yake haifar da rashin aikin yi, wanda hakan shi ma yake haifar da wata damuwar ga al'umma. Kowa ya san halin da ake ciki, al'amura sun yi zafi, gashi dama yaya lafiyar kura in ji masu magana, bare kuma aka ce ta yi hauka. Babu shakka akwai buƙatar gwamnati da sake duba wannan al'amari, zara hannunta daga ilimi wanda shine abin da ake so a yi cikin hikima, ba zai haifar da ɗa mai ido a wannan lokacin da muke ciki ba.
Shin wannan bashi da gwamnati take cewa za ta baiwa ɗaliban, shin kuna ganin cewa zai magance wannan matsala?
To ai ni a fahimta ta, wannan subsidy da aka cire, kuɗin da aka samu da kuma za a ci gaba da samu, kamata ya amfani da shi wajen inganta ilimin, a kuma tausaya al'umma ma a fada da abubuwan da abin zai zo da sauƙi. A fahimta ta kamata ma a wannan gabar a ce ma rage wa ɗaliban za a yi kuɗin makaranta ko ma a biya musu ma kyauta. Bayan da za a yi uba ya ce zai ba ɗansa rance. Idan har uba ya ba ɗansa rance, to ɗan ya tashi ba zai kalli abin da aka yi masa da kyakkyawar fahimta ba. Kowa ya san janye subsidy ya haifar da kuɗi masu yawa a gwamnatin tarayya, wanda kuma zai sako har gwamnatin jihohi, zai sako har ƙananan hukumomi. To wajibi ne tun da an karɓi kuɗi ta hannun janye subsidy a hannun al'umma ta hanyar siyan farashin mai da kuɗi da tsada, a ba 'ya'yan talaka ilimi kyauta. Amma wannan abin da aka yi kusan ana so ne a ce an shigo da wani tsari wanda za a ce an baka da hannun dama an kuma karɓe da hannun hagu.
Wasu na da ra'ayin cewa akwai buƙatar su kansu a manyan makarantun nan irin naku na kwalejojin horar da malamai da ita kanta ta fasaha da ma jami'o'i da su samar da sabbin hanyoyi na yadda za su samu kuɗin shiga domin Rage dogaro daga kan kuɗin makaranta da ɗalibai ke biya.
Muna sanar cewa wasu makarantun, babu shakka, inda shugabannin suke da hangen nesa, tun kafin a zo wannan gabar sun riga sun fara tunani kuma sun fara ɗaukan matakai, kuma abu ne mai kyau. Hatta karatun ma yanayin sa ai akwai buƙatar sa ma a canza alƙibla daga tunanin a koya wa ɗalibai theory, a fara tunanin yadda za a koya musu sana'o'i da abubuwa da za su yi su dogara da kansu, saboda kowa ya sani a rayuwar yau gama digiri ba tabbas ne na samun aiki ba, ko gama diploma ko gama NCE. Za ka gama karatu, in mun tsaya mun duba za mu gani, mu sako ƙasa ma tun da kan matakin sakandare, nawa ne suke iya shiga sakandare karama, nawa ne suke iya shiga sakandare babba, siniya kenan, nawa ne suke fitowa in sun yi WAEC ko sun yi NECO, nawa ne suke ci, nawa ne suke shiga jami'a ko polytechnic ko College of education, nawa ne ba sa iya samun shiga, ina raguwa suke? Sannan in mun da za mu kalli cewa nawa ne kuma suke gama diploma ko suke gama NCE ko suke gama digiri, suna samun abin yi? In ba samu abin yi ba, me suke yi, a wani hali suke ciki? Wannan abu ne da ya kamata duk al'umma ta duba, musamman gwamnati wadda take da haƙƙin ɗawainiyar al'umma gabaki ɗaya.
Auwalu Mudi Yakasai ke da malami a kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya a Kano. Yanzu kuma sai Rabi'atu Kabir Runka ɗauke da labaran kasuwanci.
Yayin da ake gobe sallah, wasu masu sayar da dabbobi a jihar Katsina sun koka kan yadda farashin dabbobi ya faɗi ƙasa warwas sakamakon ƙarancin masu saye. Kabir Abubakar ɗan Ɗagoro da ke sayar da dabbobi a Katsinar ya yi mana ƙarin bayani.
Farashin dabbobi na bana gaskiya da rangwame. So kasantuwar tsadar rayuwar nan da ake ciki ta abincin mutane. Don mu muna hangen cinikin na bana da na bara da ɗan rangwame, ana ɗauka ɗaya ɗaya. Kamar bara za ka ga mutum ɗaya zai zo ya kwashi 20, 10, a duk za ka ga busashen ba su ɗau irin kiwon na bara ba saboda tsadar rayuwar da ake ciki ta abinci. Mutum da wani zai ji da busa zai ji ko da iyalin gidan shi. Kaga tsadan man nan da tsadar abincin mutanen nan ta hayo da sauƙin busashen nan tsakani ga Allah, saboda da dama da mu kanmu 'yan kasuwa ne, ba mu dankama, ba mu Batsari, ba mu ajiyo, ba mu caranci, ba mu kaga dama. To amma dole ta wannan tsadan man ta tsaya daga nan sai nan.
To duk dai kan batun shirye-shiryen sallar, wasu masu sayar da kayan gwari a kasuwar Garki da ke birnin tarayya Abuja sun koka da yadda kayan ya yi tashin gwauron zabi.
To gaskiya kaya sun yi tsada sosai, ba a cewa komai. Kamar dai siyayyar sallah yanzu dai an rage zuwa gaskiya, sakamakon kaya ya yi tsada kuma mutane wasu ba sa iya siya, amma sun zo ba sa siya da yawa, sai dai su siya kaɗan wanda dai za a yi maleji dai haka.
Wani mai sana'ar kayan gwari kenan kasuwar Garki da ke birnin tarayya Abuja. Ana sa ran shugaba Biden zai gabatar da tsare-tsare nan ba da jimawa ba kan yadda za a kashe kunshin zuba jari na dala biliyan 42 da nufin baiwa dukkan Amurkawa damar yin amfani da intanet mai saurin gaske nan da shekarar 2030. Zai bayyana adadin kuɗaɗen da kowace jiha za ta samu. Ana zargin kamfanonin sadarwa da rashin samar da intanet a yankunan karkara saboda gudun ɗawainiyar kashe maƙudan kuɗaɗe.
An gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran kasuwanci. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar. 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta me yasa jami'o'in Najeriya suka tsuga kuɗin makaranta da matashin da ya kafa tarihi a majalisa ta 10 a Najeriya. To a cikin shirin an ji cewa shugaban rundunar karta kwana ta RSF a Sudan ya sanar da tsagaita wuta daga yau Talata domin baiwa musulmi damar gudanar da bukukuwan sallar layya. Yau ce ranar Arfa, ranar da alhazai ke aiwatar da ɗaya daga cikin shika-shikan aikin hajji. Dubban alhazai za su fita daga Mina su wuce filin Arfa, inda ake sa ran za su wuni suna aikin ibada. To ko waɗanne abubuwa ake son sauran musulmi da ba su samu zuwa aikin hajji ba su yi a wannan rana? Sheikh Imam Mansur malamin addinin Musulunci ne a jihar Kaduna da ke Najeriya. Kuma ya yi wa abokin aiki na Yusuf Tijjani ƙarin bayani, inda ya fara da muhimmancin ranar Arafat.
Wannan rana tana da girma ƙwarai a wurin dukkan musulmi, ita ce ma afdalu ayyamil musulmi. Duk cikin ranakun musulmi babu kamata. Wannan rana na Arfa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da mu, homa kuma aina ma kuntum, yana kallon halitta suna bauta masa, suna kabbara shi, suna hailala, suna takadisi, takbiri, tamjidi da sauransu.
Kuma yana nuna wa mala'iku, yana cewa kun ga mutanen da kuke cewa in na halicce su za su yi barna, za su zubar da jini, za su sha giya, za su yi zina. Ku dubi irin yadda suke bauta min. Na sa musu yunwa, sun bar cin abinci saboda ni. Na sa musu sha'awa, sun bar mata saboda ni. Saboda haka ku shaida na gafarta musu. Wannan rana ta Arfa ana kiranta yawmul wuqufi, ana kiranta yawmut talaqi, ana kiranta yawmut ta'aruf, ana kiranta yawmul hajjil akbari. Ranan ne mutane suke sanin junansu. Annabi Adamu alayhi salam shine ubanmu, sai da Hawwa alaihi salam ita ce uwarmu. To amma sai aka yi Larabawa, aka yi Turawa, Jamusawa, Faransawa, Hausawa, Yarbawa, Nufawa. To amma a wannan ranan ne za mu san junanmu. Dama Ubangiji ya faɗi, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To ranan ne za mu san cewa lalle wanda ya fi tsoron Allah shine mafi girman su. Wannan shine abin da malamai suka faɗa na farko. In ka ji sun ce Arafa, to ibadar da ake yi a wurin shine Arafa din, tsayuwar shine Arafa.
Waɗanda alhazai ke kenan.
Yawwa, to wurin kuma dutsen da wurin shine Arafat, domin mala'ika Jibril alayhi salam ya ɗauki Annabi Ibrahim alayhi salam ya kewaya da shi, ya nuna masa wurare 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 masu tsarki, sannan kuma ya koyar da shi manasikul hajji. To idan yana karantar da shi sai ringa tambaye shi a arafta, shi kuma yana ce araftu. To daga nan ne sai aka sa wurin Arafa. A wani kaunin kuma Annabi Adamu alayhi salam babanmu, lokacin da Allah ya sauko da shi da matarsa babar mu sai da Hawwa alayhi salam, to sun yi shekaru da yawa, kusan ɗaruruwa fa ba su haɗu ba. Da suka tashi haɗuwa ba su haɗu ba sai a Arfa.
Nan filin na Arfa.
Nan filin na Arfa, kuma a nan za a yi tashin alkiyama.
To akramakallah, kaman waɗanne irin nau'in ibada ake so musulmi su yi a wannan rana ta Arfa?
Kowane abu yana da foundation. To duk ibadar duniya da ka sani, kamun a fara gina ta ana son halal tuku. Misali, tun daga kamawar watan Zulhijja, ba akwai 10 ba waɗanda suke muƙabala da 10n ƙarshen watan Ramadan? Akwai raneku 10 masu falala, akwai kuma darare guda 10 masu falala. To tun daga wannan lokacin ake so mutum ya zama yana cin halal kuma yana sa halal, domin matsalar idan kai sallah da haramun a cikin ka ba za a karɓa ba. Abin da ake so ranar Arfa, ba a son kalle-kalle da yawa, ba a son leke-leke, ba a son shige-shige, ba a son jiye-jiye, ba a son taɓe-taɓe, sannan ba a son zage-zage, ba a son doke-doke. Duk mutumin da ya kiyaye ganinsa, ya kiyaye jinsa, ya kiyaye harshensa, to Allah zai gafarta masa zunubin shekara guda, shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za mu shiga. In mutum ya kiyaye, ya zama ya ci halal, kuma ya kiyaye idanuwansa, sannan ya kiyaye sauran gaɓoɓinsa, to abin da ake so shine sallah, azumi, zikiri, sadaka da zumunci. Domin yana daga cikin muhimman ayyuka ranar Arfa, mutanen da ka sani guda biyu ba sa jituwa da juna, ka je ka shirya su. To banda wannan, a cikin dukkan ibadar da ake so ba kamar zikiri. Zikirin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana so mutum ya ta maimaita wannan, ya ta maimaita wannan. Sannan kuma duk zikirorin da ya samu babu laifi, amma ana son kabarbari sosai. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamd. Ana so a dinga yawan karanta wannan.
Sheikh Imam Mansur ke na malaman addinin Musulunci da ke jihar Kaduna a Najeriya. To idan muka je jihar Kano, al'umma ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da majalisar zartarwa da gwamnan jihar ya kaddamar a jiya Litinin. Kwamishinoni 17 ne aka rantsar bayan majalisar dokokin jihar ta tantance su a makon da ya gabata domin fara aiki gadan-gadan. Daga Kano ga Zahraddeen Lawan ɗauke da ƙarin bayani.
Majalisar Zartarwar, wadda ta ƙunshi kwamishinoni 19, su ne za su taimaka wa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wajen tsarawa da aiwatar da alƙawuran zaɓe da yi wa al'ummar Kano a matsayinta na jiha mafi yawan jama'a da harkokin kasuwanci a arewacin Najeriya. Wasu daga cikin Kanawa sun bayyana ra'ayoyinsu da fatan da suke da shi.
Ai sai an gwada tukuna akan san na ƙwarai. Mu dai ba abin da za mu ce yanzu, za mu ja gefe mu tsaya muna kallon su.
Mun ga kwamishinoni mata guda biyu kaɗai a cikin kwamishinoni 19, kuma a ciki babu kunshin kwamishina wanda za ka iya ce masa wannan yana wakiltar wato mutane ko al'umma na mutane masu buƙata ta musamman. Amma ba magana bace ta gaskiya a dinga naɗa kwamishinoni wanda a baya sun yi kuma da su su ci gaba, tun da harkar dai ba gado ba ce.
Muna da matsaloli da yawa a nan garin Kano, kama da abin da ya shafi wutar lantarki da kuma ruwan sha.
Da ƙarancin kayayyaki da ya kamata a dinga wa mutane tallafi idan sun shiga damuwa, da kuma gaskiya makarantu duk sun lalace. Shi kwamishina na ilimi ya daure ya yi ƙoƙari a tabbatar cewa akwai ilimi ya kafu, kamar da suka ce za su yi free education a Kano, to a tabbatar cewa gaskiya an cika alkawari.
Alhaji Umar Haruna Doguwa na ɗaya daga cikin sabbin kwamishinonin jihar Kano wanda aka tura ma'aikatar ilimi.
Dukkan kwamishinoni kamar da gansu kuma ka yi maganganu da su, mun yi alkawari a cikin zuciyarmu cewa za mu yi dukkan abin da za mu yi domin ganin cewar ba mu ba mara ɗan kunya ba, mun tsaya kan aiki, mun yi gaskiya, hususan domin mu taimaki al'ummar jihar Kano. Ba ma tunanin kaina ko 'ya'yana ko 'yan uwana, kullum tare da nake shine al'umma ta, al'umma ta, al'umma ta.
Wasu na ganin kamar ba wani abu da ya sauya tunda kamar tsaffin hannu ne dukkan ku kun yi a gwamnatin baya, yanzu kuma gashi ku ne, ba wani abu da ya sauya.
A to, amma a gwamnatin bayan da kuka aikin gwamnatin bayan da aka yi aka zaɓi wannan gwamnatin. Ai gwamnatin bayan da aka yi ai ba shi ake yi ba wannan karin da aka wuce. Ai a koma ma a riƙa yin abin da ake a gwamnatin baya ai alheri ne. Saboda a gwamnatin baya aka yi ɗalibai, a gwamnatin baya aka yi free education, a gwamnatin baya aka yi ciyarwa, a gwamnatin baya aka yi uniform, a gwamnatin baya aka yi abubuwa da yawa, a gwamnatin baya aka biyan albashi ran 25 ga wata. Abubuwa ga su nan, a gwamnatin baya aka gina makarantu, aka gyara su, aka zo da su, aka yi kayan ma buga aikin ɗalibai. So batun wai cewa mu zaɓaɓɓi ne, ya dama haka ake yi, dole ka ɗauko waɗanda ka taɓa yi da wanda ba su taɓa yi ba ka haɗa. Mu ma lokacin da muka yi ai waɗanda suka taɓa yi, wanda suka ba mu ilimin su, muka ɗauka muka tura gaba, kuma yanzu ma za mu ba waɗansu ilimin su ɗauka su tura gaba. Wannan ziyawa in aka zo ga cewa ba mu ne a ciki, waɗansu yara ne a baya, su kuma waɗannan da suka taɓa yi. Dama kakin tsarin.
Jihar Kano na daga cikin jihohi na farko-farko a Najeriya da suka kaddamar da majalisar zartarwar jihohinsu a Najeriya bayan da gwamnoni suka kama aiki a ƙarshen watan jiya. To sai dai da dama na sukar yadda gwamnatin NNPP ɗin ta samar da majalisar ba tare da shigar da matasa masu yawa a ciki ba. La'akari da cewa matasa ne suka yi uwa suka yi makarbiya wajen kafuwar gwamnatin. Bayanai na cewa akwai ƙarin mutum biyu da za a tantance kana a rantsar da su bayan sun dawo daga aikin hajji. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To madalla, sai kuma Buhari Muhammad Fage da labaran wasanni.
Manchester United ta ce Jadon Sancho na cikin 'yan wasa 13 da take son raba gari da su a bana. Ƙungiyar ta ce tana son ta siyar da ɗan wasan ne akan kuɗi fam miliyan 45. Harry Maguire da Scott McTominay da Anthony Martial na daga cikin 'yan wasan da take son siyarwa. Kocin ƙungiyar Erik ten Hag ya jero sunan mutum 13 da yake son siyarwa domin samun kuɗin da zai siyo wasu 'yan wasan. Ga Ali Sadiq mai sharhin al'amuran wasanni.
A gaskiyar magana, in ba a sai da waɗannan 'yan wasa ba, ba yadda za a yi a kawo gyaran da ake buƙata a Manchester United. Kar ka manta, wato Manchester United kusan tana cikin wani yanayi ne yanzu na kasancewa ga makwabciyarta wato Manchester City tana ta lashe kofuna saboda ta yi cefane mai kyau, ta siyo manyan-manyan 'yan wasa, ita kuma bata siyo 'yan wasa ba, ko kuma ta siyo 'yan wasa amma kuma sun zo sun kawo yanayin da ake cewa kwalliya wato bata biya kuɗin sabulu ba. Ka ɗauki misali kyaftin ɗin Manchester United wato Harry Maguire, an siye shi da tsada amma kuma har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Akwai irin su Anthony Martial wanda aka siyo daga Monaco, shi kuma har yau yana rauni, gobe ya samu lafiya, haka dai ake. Ga kuma mai tsaron gida wato David De Gea, wanda shi kuma ya shekara kusan 11 zuwa 12 amma har yau yana yin kurakurai wato waɗanda suke janyowa Manchester United tana yawan yin rashin nasara a wasannin da take taka.
Luka Modric ya sanya hannu kan sabuwar kwantaragi a Real Madrid ta tsawon shekara guda, wanda hakan ke nufin zai ci gaba da taka leda a Madrid har zuwa 2024. Modric mai shekara 37 ya buga Real wasa 488, ya ci La Liga uku da Champions League biyar tun bayan komawarsa ƙungiyar daga Tottenham a 2012. Ga wasu magoya bayan Real Madrid da ra'ayoyinsu.
Hakikanin gaskiya, wannan abun farin ciki ne ga wani masoyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, domin tabbas har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da buƙatar ɗan wasa Luka Modric, duba da ba ta da sama da shi a gurbin da yake buga mata. An kawo yara a baya wanda ana sa ran daga cikinsu akwai wanda zai iya maye gurbinsa. To gaskiya lokaci bai ba, har yanzu yana da gudunmawar da zai ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk da ana ganin akwai shekaru sun sha kan shi, to amma ba su da wani ɗan wasa sama da shi a gurbin da yake bugawa.
Abu ne mai alfanu kusan wayannan matasan 'yan wasa da muke da su a ƙungiyar Real Madrid, musamman wanda aka kawo shekarun nan baya-baya kamar su Camavinga da Tchouameni, sannan kuma yanzu Bellingham, suna buƙatar su koya daga ƙwararre kamar shi Luka Modric ɗin. Abu ne mai kyau saboda Zai amfanar da su wayannan matasan 'yan wasa wanda suke buga kusan wing ɗaya a ƙungiyar ta Real Madrid. Amma muna fatan kada ya wuce shekara ɗaya saboda yanayin girma da shekaru sun haushi. Idan ya taka leda ya kamata kuma ya ɗan ja baya, sai ya bar kuma yara matasa su.
Ana sa ran mai tsaron ragar Manchester United David De Gea zai sanya hannu kan sabuwar kwantaragi da ƙungiyar domin tsawaita zamansa na shekara 12. Idan ɗan wasan ya gaza sa hannu, zai zama ba shi da kwantaragi da ƙungiyar a ƙarshen wannan makon mai zuwa. United ta shaidawa ɗan wasan mai shekara 32 matuƙar yana son ci gaba da zama a ƙungiyar sai ya rage albashinsa da yake ɗauka a kowane mako na fan 375,000. Ko yaya masana ke kallon wannan mataki? Ga Jabir Hassan mai sharhi kan al'amuran ƙwallon ƙafa.
Ɗan wasa ne da ya gaji ya ga a wannan ƙungiya, amma wannan dambarwa da take faruwa tsakaninsa da mahukuntan Manchester United cewar ya rage albashinsa ya ci gaba da zama a ƙungiyar, to cikin abu guda biyu dole ɗaya zai tabbata, wanda ko da ya yadda ya zauna a ƙungiyar a matsayin wanda ya rage albashi, to idan cinikin Manchester United ya faru da wancan ɗan wasan ƙasar Kamaru wato Onana wanda Manchester United ɗin suke zawarcin, to za ka iya ganin cewar wani abu ne da Manchester United ɗin suke ƙoƙarin yi wajen raba gari da shi David De Gea. In sun samu Onana, to David De Gea za ka iya ganin cewar ba lallai ma su ƙara mishi kwantiragin ba. In kuma ma David De Gea ya sa hannu akan kwantiragin ya rage albashinsa, to ko Onanan ya zo, David De Gea ɗin zai zama lamba biyu a wannan.
Ilkay Gundogan ya ce babu komai a cikin wasa a Manchester City sai jin daɗi da alfarma. Ɗan wasan ya shaida haka ne bayan komawarsa Barcelona lokacin da kwantaraginsa ya ƙare a Manchester City. Duk da cewa City ta yi masa tayin ƙarin kwantaragi, amma Gundogan ya dage sai ya koma ƙungiyar ta Spaniya. Aminu Halilu Tudun Wada mai sharhi ne kan al'amuran ƙwallon ƙafa, ya kuma yi ƙarin haske kan kalaman ɗan wasan.
Idan kai duba da kofunan da ya lashe a tawagar, kuma uwa uba gashi ƙarin kofin zakarin nahiyar Turai da ya lashe, musamman ma ganin cewa ya yi rashin sa a shekara ta 2013 a tawagarsa ta ƙasar Jamus wato Borussia Dortmund, yanzu kuma gashi a ƙarshe ya zo ya samu a tawagar Man City. Wannan dole ya bayyana cewa zamansa a Man City ƙwarai abu ne da yake a cikin farin ciki da kuma ya samu dukkanin biyan bukatunsa abin da ya samu. Musamman ma iya cewa kakar da ta yi masa riba ita ce kakar wasa ta bana ta ƙarshe da ya kammala a cikin tawagar. In kai duba ya lashe abin da ake kira a turanci wato treble, wato kofuna guda uku.
Tsohon ɗan wasan tennis na duniya Andy Murray ya ce yana fatan gasar Wimbledon ta bana ba za ta zama ta ƙarshe da zai buga ba. Ya ce yana son ya buga wasa tamkar lokacin da ke kan ganiyarsa. Ya kuma san lokacin da ya kamata ya ajiye wasa idan tsufa ya kama shi. Gwarzuwar gasar Wimbledon Elena Rybakina ta fice daga gasar Eastbourne, tana cewa so take ta ji ta garas kafin gasar Wimbledon da za a fara ranar 3 ga watan Yulin gobe.
To madalla, an gaida Buhari Muhammad Fage. Yanzu ga wannan sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, domin sanin karen da ke takara da mutum 101 don zama magajin gari sai a Canada, sai a je shafinmu na bbchausa.com a karanta. Akwai abin da ya sa na tuba daga shan miyagun ƙwayoyi, akwai kuma matashin da ya kafa tarihi a majalisa ta 10 a Najeriya. A madadin Raliya Zubairu da ta haɗa mana wannan shirin, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a yi bikin sallah lafiya.